Assalamu alaikum. Kai mai sauraro, da kai nake, wato ka tsaya, zan faɗi abin da zai ƙare ka sannan ya ƙari 'yan uwanka. Ka yi ƙoƙari ka yi sharing na wannan bidiyon, sannan kuma ka yi liking, sannan kuma ku yi following. Wato zan yi bayani ne game da wato cuta ta malaria da typhoid. Wannan cuta abu guda biyu ya shafa, malaria da kuma wato typhoid. Malaria dai mun san abin da yake kawo shi, wato ciwon sauro, cizon sauro shi ne yake haifar da shi, sannan kuma wato idan ya yi chronic sai ya haifar da typhoid. ‘Yan uwa musulmai, wannan idan kana da wato wa'innan cuta za ka yi amfani da su, idan kuma baka da shi za ka yi don rigakafi. Wannan idan ka haɗa shi yana iya ɗaukan mutum tsawon shekara, shekara yake iya ɗaukan mutum wato wajen yin rigakafi, ka ga baka kamu da wato malaria ko kuma wato wani typhoid ba. Insha Allahu ni ma na yi kuma na jarraba na gani, shi yasa na ce bari in zo in faɗa muku domin ku ma ku je ku haɗa, in Allah ya yarda za ku ji daɗin wannan wato magani. Wato ba wani abu ba ne mai wahala, yanzu ma lokacin abun ne. Wato ɗinya, za ku nemo ɗinya, wannan abu za ku kalle shi baƙi-baƙi, baƙi za ku kalle shi ma, ba wai ma maganan baƙi-baƙi ba, baƙi za ku kalle shi, ɗinya. Sannan sai ku nemo wato nono tsala, sai ku nemo nono tsala mai tsamin nan, sai ku zuba nonon nan kaman a ƙwarya ko kuma a kwano, sai ku ɗebo wato wannan ɗinyan, za ku ɓaɓɓare, akwai wani wannan a kan shi, ɓawo a kan shi kaɗan kaɗan, ƙarami za ku kalla, za ku ɗan ɓaɓɓare ɓawon, sai ku wanke, sai ku zuba wato nonon ku a cikin, kamar yadda na faɗa, kwano ko kuma ƙwarya, sai ku zuba wato wannan ɗinyan a ciki, sai ku rinƙa matsewa, ku rinƙa matsewa, ku sa hannunku sai ku rinƙa gaurayawa, ku rinƙa gaurayawa kuna matsewa. Za ku kalla ɓawo-ɓawon shi da kuma wato nama-naman shi baƙi-baƙin yana zubuwa a cikin wato wannan nonon kenan. Za ku rinƙa matsewa, za ku rinƙa matsewa. Idan kuka mammatse shi, kuka mammatse, kuka tabbatar da ƙwallo ne kaɗai ya rage, sai ku tsottsotse ƙwallon, sai ku ajiye a gefe. Sai ku ɗauki wato wannan haɗin da kuka yi, sai ku sha. Sau ɗaya ma za ku yi. Za ku ɗauki wato wannan haɗin gaba ɗaya, sai ku shanye da ɓawon da komai da komai dai, sai ku tauna ku shanye gaba ɗaya. Insha Allahu matsala wato wanda ya shafi typhoid, sannan kuma ya shafi malaria, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda ku je ku haɗa wannan. Idan ma ya dame ku, yana yawan tashi muku ne, ku je ku haɗa wannan. Sannan kuma idan ma ba ku da shi, rigakafi ne, ku je ku haɗa wannan. In Allah ya yarda, guarantee ma, guarantee ma, in Allah ya yarda yana ɗaukan shekara ɗaya. Wato idan kuka bi hanyar da na faɗa muku, sharaɗan nan da na faɗa muku, idan kuka bi, in Allah ya yarda kuka yi amfani da shi, wato matsala ta kau da yardar Allah. Wato ga masu buƙatar magani, za ku iya tuntuɓar mu akan wannan lambar waya, ko kuma ku tura mana ta message 08028483060, ko kuma ku bibiye mu akan shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube akan suna mai kamar haka, Umar Islamic TV. Ni Malam Umar da na ɗauki nauyi na kuma kawo muku na gabatar muku nake muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu.